Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ka ji mu ɗauke da wani sabon sharhi na cikin shirin Gidan Sarauta, inda babu shakka a yanzu haka dai Gidan Sarauta ya ƙara ɗaukar zafi, ko kuma in ce ya fara dawowa inda yake, inda a yanzu haka dai ana ta shirye-shiryen shagalin yadda za a yi a dawo da Fa'iza gidan mijinta, wato Prince Bello. Inda a yanzu haka dai Bintu dai tana cikin wani hali ganin yadda za a dawo da Fa'iza gidan mijinta, inda Bintu dai ta san cewa kwata-kwata ba sa shirin zaman lafiya da Fa'iza, shine wannan abu ne yake ƙara tunani a kanta domin ta yadda za a yi zaman nasu ya sake kasancewa a nan ba gaba. Inda Fa'iza ta yi alwashin cewa ko da ta shigo wannan gida za a zauna zaman lafiya, sakamakon cewa yanzu komai ya wuce, a yanzu ma ta yi nadamar abubuwan da ta aikata a baya. Inda babu shakka a yanzu dai ta ce ta san ta yi nadama kuma ba za ta sake komawa irin wannan ɗabi'ar tata ba ta baya. Inda Prince Bello dai ya ji daɗin wannan batu nata da ta yi, inda hankalin Bintu ya fara kwanciya, ganin dai bata shigo ɗin ba hankalin Bintu ba zai kwanta gaba ɗaya ba. Inda Bintu ta ce gaskiyar lamari dai har yanzu dai ban gama yarda da Fa'iza ba, amma dai bari in ta shigo ma ga abubuwan da za su canja, ƙila za su canja ko kuma dai za su fi na baya haka. To dai a cikin wannan ƙayataccen shiri na Gidan Sarauta za ku ji yadda ake ta ɗaukar ɗumi a cikin gida. Inda mai martaba dai babu shakka mai martaba ya samu lafiya 100%, kamar ma dai da farin ciki yadda ya ji Fa'iza ta yi nadamar aikata abubuwa da dama. Kuma Prince Bello shi ma ya haƙura zai maida Fa'iza gidan mijinta. To haka zalika dai wannan abu ya ƙara wa mai martaba lafiya da kuma farin ciki mara yankewa, inda ya ƙara da cewa Prince Bello ya kamata ka dawo matakin da kake, ka bar hakimin Daɓe ka dawo yarimanka. Inda Prince Bello kuma ya yi magana cewa a'a, a bar dai ya Mu'azzam a wannan kujerar, shi zai haƙura ya zauna a Daɓe. Ita ma haka zalika Fa'iza idan za ta iya zama ta biyo mu mu tafi Daɓe. Haka dai Fa'iza ta ce ba ta ga ta zama ba ko ina ne, in dai Prince Bello yana nan to ita fa a shirye take ta da leƙa ko ina za ta leƙa. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To mai sauraro, sai ku gyara zama domin jin cikakkun sharshin da muka taho muku da shi a cikin wannan ƙayatacciyar tasha. To mai sauraro, kada ka manta da comment da kuma liking a ƙasan bidiyon mu domin jin ra'ayoyinku game da abubuwan da muke kawo muku. Shin me kake tunanin zai iya faruwa a nan gaba a cikin wannan ƙayataccen sharhi na cikin Gidan Sarauta? To mai sauraro, da haka da haka muka kawo maka ƙarshen wannan sharhi na Gidan Sarauta, sai ku tara zuwa gaba domin ku ji yadda abubuwan za su sake ɓullowa a cikin wannan ƙayataccen shiri na Gidan Sarauta.